Makirtattar ƙasa, tsinannar ƙasa, wadda Allah dai bai ma albarka, ƙasar da ta kai mu inda muke shekara 65 da muka samu 'yancin kanmu, ƙasar da ta zo ta talauta mu, ƙasar da ta zo ta maida mu waton baya a ƙasashen Afirka da dama. Faransa a yau.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A cikin shirinmu na yau za ku ji wani makirci da ƙasar Faransa take shirya ma jamhuriyar Nijar har ma da ƙasashen Afirka gaba ɗaya. A cikin wannan shiri mai matuƙar muhimmanci wanda shahararren ɗan gwagwarmayar nan, tsohon ɗan jaridar ƙasar Nijar Mohammed Ataka, wanda yake fashin baki dangane da abubuwan da ƙasashen duniya suke neman yi a cikin ƙasashen na Afirka, yau ya binciko wata gaskiya dangane da wani makirci da ƙasar Faransa ta shirya ma ƙasar Nijar da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Don haka sai ku gyara zama domin sauraron wannan bayani daga farko har ƙarshe.
Makirtattar ƙasa, tsinannar ƙasa, wadda Allah dai bai ma albarka, ƙasar da ta kai mu inda muke shekara 65 da muka samu 'yancin kanmu, ƙasar da ta zo ta talauta mu, ƙasar da ta zo ta maida mu waton baya a ƙasashen Afirka da dama. Faransa a yau ita kan kanta tana cikin matsala, tana cikin matsala wadda ba ta da iyaka, musamman matsala a fannin waton siyasa. Bayan da muka sha gaya muku, ni da Alhaji Abubakar Musa, bisa kan matsalar da Faransa take ciki na tattalin arziki a can Faransa, yau Allah ya tona sirri, gashi Faransa ta zamanto ƙasa a duniya, wadda zan baku wani ɗan tarihi kaɗan wanda watakila ba ku sani ba, gidan talabijin na Nijar ya wallafa a jiya. Ƙasar Faransa waton gwamnati 104, ina nufin cewa gwamnati 104 Faransa ta girka a tsawon shekara ta 1876 zuwa shekara ta 1940. 24 gwamnati ta girka tsakanin shekara ta 1947 zuwa shekara ta 1953. Wani tarihi ne muka bada na ƙasar Faransa tun lokacin muna ƙalƙashin mulkin mallakarta. Ina Macron? Macron shi kan kansa, wato a lokacin da ya kama ragamar mulkin ƙasar, wato tuni ne muke muku, shekara ta 2022, Prime Minister guda biyar ya aza. Prime Minister guda biyar ya aza. A lokacin da ya hau karagar mulki ta farko shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2022, Prime Minister biyu ne ya aza mandakin shi ta farko. A yau idan muka yi raskwana, jimilla Prime Minister guda bakwai ne waton gwamnatin Macron ya aza a tsawon shekarun da ya yi yana mulkin ƙasar Faransa. Faransa a yau tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya ta farko wadda take foral da Prime Minister. Ina kuke ƙasashe wanda kuke buƙata a samo muku Prime Minister? To akwai makarantar waton foron Prime Minister, ku aika su France. Can ne ake foron Prime Minister saboda ta fi kowa iya zabo Prime Minister ɗaya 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 ga shiga kamar su. Wanga bawan Allah na ƙarshe da aka aza Prime Minister wadda aka aza a kwanakin nan, waton Lecornu yake, mako 3 kawai yayi. A cikin makon nan uku sai ashe gwamnati, gwamnatin da ya aza bai yi ko ini ɗaya ba aka roshe shi. To kashi, ina ruwan Allah, ina ruwan Allah, ai haƙuri ya fi komi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, hawayenmu, hawayen kakanninmu da walakancin da aka mana ba zai zama banza ba. Ƙasashen duniya na Turawa da suke mana fakirci suka mana, mun roki Allah ne ya saka mana. Ku diba abin da ake cika a yau ƙasar da nake Amurka. Yau Amurka ai zamane dai miki. Shugaban ƙasar Allah ya kawo wanda gashi nan ba abin da baya yi, yana yin ababe wanda sai kallo. A kwanakin ne yayi kiran general general duka na Amurka wanda suke ƙasar waje, ya zo ya sa su gaba, ya sa su gaba, Yana musu wani irin jawabi na walakanci. General fa na sojoji, jama'a, ba wasa ba ne ba. Mutanen da suka ba da ransu, suka ba da rayuwarsu domin tsaron lafiyar ƙasar Amurka, ya sa su gaba. Yana musu jawabi, ya ce, "Eh, ku dibe ni, in kun ga dama ku taba, in ba ku ga dama kar ku taba, wani daga cikin ku za a amshe mishi galaba." Jama'a, ku duba ku gani irin yadda alkunutu take nan tana faɗa ma ƙasashen nan. Za ka tattaro manya-manyan janarori ka sawo su gaba kana walakantar da su. Bugu da ƙari, a yau da nake muku magana, ana nan an kawo garda da dama, sojoji ake son a kawo a manyan birane su New York, su Los wa ake ce mishi Chicago da sauransu, kawai saboda a zo a hana mutane lumfashi. Ana so a mai da manyan birane filayen yaƙi. Amurka, ƙasar da muke cikinta, muna tsammani ƙasa ce wadda take da demokradiyya da take yi, wadda soji baya shiga al'amarin cikin gari, amma a yau akwai mulki wanda ke neman haka. A yanzu da nake muku magana, al'amarin tattalin arziki an yi shutdown, gwamnati ba biya, ma'aikatan gwamnati da dama ba su da biya wajen kwana nawa, saboda ba a samu jituwa ba, saboda rinjaye guda biyu na 'yan siyasa da Republican da Democrat, babu jituwa. Yawanci da yawa daga cikinsu za a kore su aiki. Yawanci da yawa suna cewa a wannan wata ya zan biyan haya, ya zan biyan wutar lantarki, ya zan abin ya rikici, ya rikici. Jama'a, mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da alkunutu, in sha ma Allahu ba za mu yi kunya ba. Muhammad Ataka, kuna bisa kan filin to kashi.
To madalla, bayan kun ida sauraron shahararren ɗan jaridan nan kuma tsohon ɗan gwagwarmaya Mohamed Ataka, yanzu kuma sai ku gyara zama. Idan ba za ku manta ba, a kwanaki mun kawo muku cikakken bayanin yadda aka ke zargin wasu da sai da filaye a jihar Zandar ba bisa ƙa'ida ba na tsohuwar gwamnatin da ta gabata. An gudanar da wani gagarumin bincike kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto wanda muka haɗa muku dangane da yadda lamarin ya kasance. A sha saurari lafiya.
Rahoton na alkalin alkalai procureur na Zandar da ya aika wa babban alkali alkalai general procureur na ƙasa yana cewa, ina mai sanar da ku kan bincike da aka gabatar a hukumance daga hukuma ta bincike ta feji ta Zandar kan abin da ya shafi wato harkar nan ta Meri ta Zandar. Ina mai sanar da ku lokacin batutuwa da dama da tattaunawa da muka yi ta hanyar sadarwa ta telefon da su da saƙonni na hanyar sadarwa WhatsApp da sauransu duka an tattaro a watan uku 2025 dangance da yawan koke ƙararraki a kan Adamu Haruna kan yawan samun rikice-rikice da aka riƙa yi kan batun takardu na sai da hilaye karika. An samu rikici da yawa a cikin garin na Zandar, an yi ta kawo ƙararraki da yawa, a baiwa hukumar bincike dama, to sun gabatar da wannan bincike suka kawo sakamako a shari'ance. A hiliyaye da yawa da suka yi bincike a kai, an gano cewar an samu gibi da yawa da takardu na jabu, abin da ya kawo hakan Adamu Haruna, wani topograph mai ba da zane kan harkar abubuwan da suka shafi karika da hilaye na jama'a, baya da wani ofishi da aka sani a hukumance da zai ba da damar ya gudanar da wannan aiki, ba a san shi ba. An binciko yadda ya riƙa gudanar da ayyukan karikansa da takardu masu uzini na sai da kare, amma dai na jabu ne. Wasu takardun na session na act de session da aka riƙa yi daga babbar ma'aikatar meri, an baiwa wasu mutane takardu, wannan sun kawo ƙara wanda har ya sa bincike ya kai ga Muhammadu Mahmud mai ritaya, tsohon jagora na sashen da ke kula da batun karika filaye na meri ta Zandar, wanda tun 1984 yake nan. Akan haka ne aka kawo dalilai da bincike ya nuna ƙarara akan batun karika da yawa a cikin garin na Zandar. Hakan ya sa dalilin da ya sa aka kama aka riƙe shi a tsaman manda da po. Amma an ce Adamu Haruna ya ce ya yi haka inda ya riƙa sa hannu sinye kan wasu takardu na sesiyon na gidaje da za a saidawa mabukata. Muhammadu Mahmudin ya gudanar da bincike a kansa da tambayoyi, an dakatar da dukkan wasu hanyoyi nasa, an riƙe kayayyaki kafin a bincika. An samu takardu na sata na jabu da yawa, wasu mutane wanda takardunsu Da sa hannunsa, wasu kuma da sa hannun na Adamu Haruna. Ya sa tambayoyi sun zafafa, an ƙara bincika batun sayar da karika a Zandar, inda ya samo tushe daga tsofaffin ma'aikata da meri da mer daga ciki da wasu tsofaffin ma'aikata da suka sawo sunayensu a ciki. Duk an musu tambayoyi, an kuma kama na kamawa, ciki har da Muhammadu Mahmud, wanda aka samu satar takardu na jabu da yawa a wurin titre foncier a cikin garin Zandar. Wannan ya ba da dama a tambayoyin da ake yi mas ya ambato cewa akwai wasu daga cikin 'yan damfara masu takardu na jabu da ƙungiyarsu ta 'yan damfara, ciki har da wani sa hannu na rashin samun mutunta doka da oda da bin dokoki na sayar da karika kan ka'ida da dai batutuwa na gidaje da ya jibanci harka ta karika a wasu gidaje na cikin garin Zandar babu ka'ida. Haka aka yi ta bin su, aka yi ta gudanar da cin hanci da rashawa da taɓo kuma wasu batutuwa da dama na sata. Yan sako tsofaffin mayar da ma'aikata a jan na meri kan wasu dalilai da dama, ciki har da yadda aka gudanar da bincike, abin da ya sa masu gudanar da bincike suka faɗaɗa shi. Jami'an tsaro, polis masu gudanar da bincike suka je kan hilaye don gani da ido a terrain da rakiyar babban mai kula da wannan sashi, chef de division urbain na cikin gari, don gani da ido yadda karika da hilayen suka wanda suka rago wa garin na Zandar. Sun bi su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda aka yi tambayoyi suka ba da amsa wanda ake tugumar. Siti na farko wanda aka je shine kudancin Kanya, wanda an samu wani hili yana ɗauke da gonaki biyar. Daga cikin gonaki biyar, huɗu daga cikin gonakin akwai karika 176, hilayen gidaje, wanda Muhammadu Mahmudu ke ɗaya daga cikin gonar ya ba da su mai ɗauke da karika 30, wanda murigayen sura kalla ne wannan a lokacin mayar Abdulrahim Balarabe ya ba da su babi. Siti na biyu, bincike ya nuna da yawa daga ciki Muhammadu Mahmudu gonakin ya ba da su ne lokacin da ya ba da umarni uzini ga Bukari a Bari, da ya ce ya kula da wannan sashe a lokacin mayar Bashir Sabo ne. Ya sanar da cewa block block, wato dawan gwamna, an yi block block na gidaje guda 40 zuwa 60, kuma su kuma wa'annan gidaje ne karika parcel. A cikin siti na uku, komin ta huɗu, an yi bincike sashen AMA, wata ƙungiya ta Agence Musulman d'Afrique na musulman Afirka. Wannan ƙungiya ya shafi gonaki na iyalan Asma, wanda gona tana ɗauke da karika parcel 160, wanda Muhammadu Mahmudu ne ya baiwa Adamu Haruna uzini a lokacin mara Abdurrahim Balarabe da ake kira Babi. Siti na huɗu da aka kai ziyara gani da ido cikin shiya ta uku, komin Turwa, ya fara da gonar nan da aka yi wa take, wadda aka ba da ta ne don yin gwaje-gwaje na harbi, da kuma daɗin kowa da zumunci da wadata da aka yi wa wannan wurare suna, har zuwa iyaka da Malam Amar. Muhammadu Mahmud ya ba da dama an yi hudda karika a ciki, inda aka baiwa Bukari a Bari uzinin damar ya ba da takardunsu don a saida ba ma bele a lokacin mayar Babi Abdurrahim Balarabe. Babu wani fasali da aka kawo a hukumance na cewa na an hudda kariya, an tsaga, an yi lotisama a tsarin karika. Adamu ya sanar da masu bincike cewa a ɓangaren tafkin Tafasa ya zuwa har hilin ƙwallon ƙafa teren na Azura ya zauwa duwatsun nan da suke garin Malam, duk an ba da su akan jabu. Mai gari na kara-kara ne ke ɗauke da wa'innan takardu na jabu tun 2017 aka sa musu hannu a wannan takardu da yawa na karika. An same su daga bayanin da aka bincika ya zauwa inda aka ba da sanarwar cewa da sa hannun Usman, wani planton na Mairie Central, shi ya sato wannan inji da ke buga takardu. Aka riƙa takardu na jabu, aka riƙa haɗa baki da kwambil da wanda ake kira Kalu da mai gari na karakara da Muhammadu Mahmudu, duk suka shiga cikin sarrafa wannan hili na daɗin kowa, wanda ekipin Adamu Haruna aka ce za ta samu act de cession takardu 72, sai suka tashi da takardu 41.
31 suka rago masa, sai daga can cikin bincike an same su da sata guda 10 na acte de cession na jabu daga sa hannun Muhammadu Mahmudu da baiwa Nani, wani mashawarci a Balmerin ta Zandar. An ambato yadda al'amuran suka tahi har kaiwa wannan wuri. Shi Nani ya zuwa yanzu an kama shi, yana a gidan kaso na Zandar. Wannan rahoto da tambaya aka tambayo daga babban darakta na urbanism, gine-gine, sashen Zandar, dangance da wannan harka, an yi su ne duk an huddo dukkan wata aniya ɓoyayya, an gano duka yadda aka yi danhwara da yadda aka kuma taka dokoki a cikinta. Sai dai abu na ƙarshe shine muna sanar da ku cewa darakta na gine-gine na jihar Zandar ya binciko, an gano an amshi kuɗaɗe da yawa daga ɓangare, sai dai babu wata kitansu da ke nuna cewa hakan ya abku. Babban alƙalin alƙalai na ƙasa, Procureur General, ka sani cewa wannan ya faru ne a nan Zandar, da dai sauran takardu na jabu da wasu taka dokoki da tsarin tafiyar da harkar karika, lotisma da sauran abubuwa na farsal. An samu rikice-rikice da ƙararraki na al'umma da ya nemi ta da zamna tsaye, harka ta da ƙura a birnin Zandar. Duk jama'a ta rikice, ba mai takardun kirki, walau takardu na tsari wanda suke da su ƙalilan ne. An yi ta masanya, an ci amanar jama'a, an ci amanar aiki, an ci amanar kyakkyawan shugabanci, wanda suka riƙa ambato jagorori na kwamin-kwamin da marori a lokacin Bashir Sabo da Abdurrahim Balarabe Babi da wasu ma'aikata ajan-ajan da chef service dominal na fannin karika, su Muhammadu Mahmud, su Murganyin, su da Kalla, su Adamu Haruna, su Nani, su Habibu Isuf, su Abdu Isa da dai sauransu. Duk an ambato da su da kewayen Meri da ma'aikatar Meri ba ta samu hakkinta ba har yau. Babbar ma'aikatar ta Meri ta Ville de Zinder, babu wani batu da aka yi kan ka'ida daga fannin bayar da kare a lokacin Zandar sabuwa. Wani sabon batu, gidaje na Meri Meri, gidaje da zaman gwamnati da ma masu hannu da shuni da wasu gidaje da aka ba da na jama'a, duk wannan harka ta sha ruwa. Abin da ya sa muka aika wannan wasiƙa zuwa gare ku don duka dosiye su koma can babban birnin Yamai a hannunku, ya kai ɗan gatan shari'a, babban alƙalin alƙalai na ƙasa baki ɗaya. Mun yi kwafi a wa'innan rahoto, mun maika ɗaya wurin gwamnan jihar Damagaram, ɗaya yana a hannunmu, mun maika saura a wurinku a bincika a duba yadda tsari yake tafiya. Mun ba da kyakkyawan sakamako a cikin bincike da aka gudanar, kuma ana bibiyar wannan harka har zuwa babbar shari'a.